Duk musulmi ya san cewa ƙarya haramun ce. Jingina magana ga wanda bai faɗa ba laifi ne mai girman gaske. Amma ko shakka babu, ka san cewa jingina magana ta ƙarya tana girmama ne, laifin yana girmama gwargwadon wanda ka jingina masa maganar. Shi yasa ƙirƙira wa Allah Maɗaukakin Sarki ƙarya tafi kowace irin ƙarya zunubi. Babu wanda yake da zunubi na ƙarya kamar wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwal lil mutakabbirin. Ranar alkiyama za ka ga waɗanda suka yi wa Allah Maɗaukakin Sarki ƙarya, fuskokinsu sun yi baƙi ƙirin. Har Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ƙarshe irin waɗannan mutane masu girman kai da saboda girman kan suke ƙirƙiran ƙarya su jingina wa Allah Subhanahu wa ta'ala, makomarsu wuta ce. To haka kuma bayan ƙirƙiran ƙarya a jinginawa Allah Maɗaukakin Sarki, babu wata ƙarya da ta kai a jinginawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wanda bai faɗa ba. Shi yasa hadisin Al-Mughira ibn Shu'ba wanda ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahad wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Haƙiƙa yi mun ƙarya ba fa daidai take da yin ƙarya akan sauran mutane ba, akan wani daga cikin mutane ba. Duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya jingina mun, to ya zaɓi wurin zamansa a cikin wutar jahannama. A matsayin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wadda take asali ne na biyu waɗanda ake bautawa Allah Maɗaukakin Sarki da ita, wajibi ne ya zama na cewa duk abin da za a kafa hujja da shi ya zama na cewa an samu tabbacin ingantuwarsa zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine irin aikin da manya-manyan malamanmu suka yi, magabata na ƙwarai suka zage damtse, wasu suka jarrada littattafai suka yi su zallan abin da ke cikinsu ingantattun maganganu ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wasu kuma suka kuɓutar da kansu ta hanyar ruwaito hadisin da isnadi, domin duk wanda ya ruwaito hadisi da isnadinsa, gagun wanda ya ji, gagun wanda ya ji, gagun wanda ya ji, to ya baka aiki ne kai ka bi. Kamar yadda Dr. Shaibu Abubakar zai faɗa, waɗannan mazaje maruwaita hadisi, sanin su da sanin tarihin su shi zai baka dama ka iya gane cewa wannan maganar ta inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko bata inganta ba. Malamai na musulunci sun haɗu akan cewa ba a bautawa Allah Maɗaukakin Sarki sai dai abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa ba a kafa hujja da abin da bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba cikin halal ko haram, sai abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan yake nuna wajabcin duk abin da zan kafa hujja da shi a matsayin abin da zan bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki da shi, to na samu tabbaci, ko dai ni in ina da dama da na kai in gano tabbacin wannan maganar zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma in tambayi waɗanda ba su sani, wanda suka sani, in bibiye su in ga waɗanda suke da ilimi akan wannan al'amari me suka ce akan wannan magana da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, gini akan faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi ma'abuta sani idan ku ba ku sani ba. Da haka littattafan musulunci da Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta wani al'umma da su, littattafan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko dai ya zama na cewa littafin da dama aka ware shi ne don gina maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suke ingantattu, kamar Sahihul Bukhari, kamar Sahihu Muslim. Kaga waɗannan al'umma magabata da suka biyo bayan su duka sun karɓi waɗannan littattafai a matsayin ingantattun littattafai waɗanda suke ƙunshe da maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Hakanan sauran littattafai da aka rubuta, za ka ga cewa mafi yawa maruwaitan waɗannan hadisan ko dai su yi bayani ƙarara idan har hadisin da aka ruwaito suka ruwaito bai inganta ba, su yi bayani da ƙarara Su ce wannan bai inganta ba saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. Domin wasu malamai da yawa suna cewa baya halatta ka ruwaito maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ruwaito maganar da bai ta inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, face sai ka yi bayanin rauninta. To su magabata sukan yi bayanin raunin ta hanya kala kala, ko dai ya zama na cewa su faɗa ƙarara su ce wannan fa yana da rauni, wannan magana tana da rauni saboda dalili kaza ko saboda dalili kaza. Wani lokacin kuma kai an kawo maka isnadi, an gaya maka wane daga wane, wane daga wane, ka san a ciki wannan mai rauni ne, ko wannan bai ji daga wane ba, ko wannan mai rauni ne, wannan ba adali ba ne, wannan kaza. Ta haka zaka gane cewa waɗannan duka ba su inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A dunkule dai wajibi ne duk abin da zan gina addini, dan gina shi, dan gina addini na a kansa na hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to na tabbatar cewa wannan hadisin ingantacce ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ba a bauta wa Allah madaukakin sarki da abin da babu tabbacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.